Muna masu neman taimakonsa da neman gafararsa, kuma muna tuba zuwa gare shi. Muna neman tsari daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar fa, to babu wanda ya isa ya ɓatar da shi, kuma duk wanda Allah ya ɓatar, to babu wani mai iya shiryashe shi. Haƙiƙa ina shaidarwa cewa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, kuma haƙiƙa Annabi Muhammadu manzonsa ne, bawansa ne, manzonsa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar magana ita ce maganar Allah, mafi alherin shiriya ita ce shiriyar Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Ina yin wasici gare ku da kaina da jin tsoron Allah mai girma da buwaya a cikin abin da yake ɓoye da wanda yake bayyane, da wanda yake na halin tafiya ko kuma zama, da kuma abin da yake na cikin farin ciki da baƙin ciki. Lalle haƙiƙa Allah yana son wayanda suke masu taƙawa. Bayan Allah, Ubangiji mai girma da buwaya yana cewa a cikin littafin sama buwayi: Ya ku mutane, ku tsarci Ubangijinku wannan da ya halicce ku daga rai guda, wato shine Annabi Adamu alaihi salam, kuma ya halicci matarsa daga gare shi, sannan ya sanya a cikin tsatsonsu, wato mazaje da mata masu yawa. Ku tsarci Allah wannan da yake tambaya ga abin da yake na zumunta. Haƙiƙa Allah ya kasance makusanci gare ku. Allah maɗaukin sarki ya ce: Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsarci Allah gaskiyar jin tsoro, kada ku yadda mutuwa ta riske ku face kuna masu miƙa wuyaye ga dokokin Allah. Allah maɗaukin sarki ya ce: Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsorci Allah kuma ku faɗi magana, wato magana ta gaskiya. Allah zai kyautace ayyukanku kuma ya gafarta maku zunubanku. Kuma duk wanda ya yi ɗa'a ga Allah da manzonsa, haƙiƙa ya rabbanta rabbanta mai girma. Bayan haka, huɗubar tamu ta yau za ta yi magana ne akan waton watan Ramadana da azumi a cikinsa. Yau dai 24 ga watan Sha'abana, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan March, wato miladiya 2023. Allah maɗaukakin sarki ya ce: Ya ku waɗanda suka yi imani, haƙiƙa an wajauta azumi gare ku kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku, tsammanin za ku tsorci Allah, kwanuka ƙididdigaggu, kwana 30 ko 29. Duk wanda ya kasance daga cikinku marashi lafiya ko kuma yana akan tafiya, to shiranka ga wasu kwanuka na daban bayan sallah kenan. Mutum ya samu kanshi a cikin rashin lafiyar da ba zai iya ɗaukar azumi ya kai ba, to an yi mashi rangwame da cewa bayan sallah sai ya ranka abun nan da ya kasa, ko kuma tafiya ta kama shi ba ta saɓon Allah ba, an yi mai rangwame da ya aji bayan sallah shi ma shi ranka. Su kuma waɗanda suke suna jin wahalar yin azumin, wato suna kaiwa da kyat da kyat, su ma an ce to su ciyar da wato matalauta. Kuma idan mutum ya yi taɗawu'i kuma shi ne ya fi alheri, kuma shi ne mafi alheri gare. Sannan yin azumi shi ya fi alheri in kun kasance masana.
Shi dai watan Ramadana wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa shiriya ne ga mutane, sannan kuma akwai bayyana da abubuwa na shiriya da kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ɓata. To duk wanda Allah ya sa ya halarci watan azumi, to ya azumce shi. Kuma wanda ya kasance marashi lahiya ne ko kuma yana akan tahiya, to ya ranka zuwa ga wasu kwanuka na daban. Allah yana nufin sauƙi ne gare ku, ba yana nufin wahalsuwa ba. Ku cika wato adadin azuminku, sannan ku ambaci Allah kamar yadda aka shiryar da ku. Amma ne idan kuka yi haka kun yi godiya. Suratul Baqara. Ya zo a cikin hadisi sharif, wato hadisin Abi Huraira, Allah shi yadda da shi, yana cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙala azza wa jalla, Ubangiji mai girma da buwaya ya ce, kenan wannan hadisi hadisul qudusi kenan. Kullu amalin, kowane irin aiki na Ibnu Adam, na ɗan Adam, lahu nasana, illa siyam, sai dai banda azumi. Saboda mi? Fa innahu li, Allah ya ce azumi naune, wa ana ajzi bihi, kuma ni zan saka maku da shi. Wasiyamu junnatun, azumi garkuwa ne. Idan ya fa'iza kana yawmus sawm ahadukum, idan ɗayan ku ya kasance yini yana azumi, to fala yarfus, kada ya yi saɓo, wala yahdaf, fa in sabahu ahadun, kuma kada ya yi faɗi wasu maganganu waɗanda ba su da kyau. Sannan idan wani daga cikin ku ya sage shi, au qatalahu, ko kuma ya nemi ya yi faɗa da shi, to falyaqul inni sa'imun, ya ce ni ina azumi ne. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wannan da rayuwar Muhammadu take ga hannunsa, in ji Allah, ya ce la khuluful famis sa'imi, wato warin bakin mai azumi a tsiyabu inda Allah, shi ya ƙamshi ya daɗi a wajen Allah, min rihil miski, daga ƙamshin miski, turaren miski. Lissa'imi farhan, mai azumi yana da farin ciki guda biyu, ya farahuhuma, waɗanda suke sanya shi farin ciki. Na farkon, idza aftara, idan ya buɗe bakinsa, fariha bi fitrihi, zai yi farin ciki lokacin da yake buɗe bakin nan. Wa idza laqiya rabbahu, kuma idan ya je ya haɗu da ubangijinsa a lahira, fariha bi saumihi, zai yi farin ciki da wannan azumin nasa, saboda Allah ya ce azumi nasa ne kuma shi zai saka ma kowa da shi. Muttafaqun alai. Wannan lafazi riwaya ta Bukhari ce. A cikin wata riwaya tashi kuma ya ce ya taruku ta'amuhu, ya bar abincinsa, wa sharabahu, da abin shansa, wa shahawatuhu, da sha'awarsa, min ajili, don ni. Ya ce to asiyamu, azumin daili nawa ne, wa ana ajazi bihi, kuma zan sakan kama shi da shi. Wal hasanatu bi ashri amsalha, ita kuma kyawawa abu idan ka aikata shi ana riɓanya maka har zuwa 10 kwatankwaci. Wa fi riwayati li Muslim, a cikin wata riwaya ta Muslim, kullu amali ibn Adam, kowane aiki na ɗan Adam, yudha'afu, ana lillin kashi. Alhassanatu bi ashri amsalha, kyawawa ana lullinka ta har zuwa 10, ila sab'u mi'atin da'afin, watan har zuwa 700 lillinkawa. Ƙala ta'ala, Allah maɗaukin sarki yana cewa, illa sawm, sai dai azumi, fa innahu li, shi nawa ne, wa ana ajzi bihi, kuma zan sakan kawo maku da shi. Ya da'u sha'awatahu, mutum ya bar sha'awarsa, wa ta'amuhu, da abincinsa, min ajli, don ni. Don hakan ga lissa'imi farhatan, mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farhatun inda fitrihi, wato farin ciki A wajen buɗe bakinsa, wa farhatun inda liqa'i rabbi, sannan kuma farin ciki lokacin da yake haɗuwa da ubangijinsa. Wal khuluf fihi atyab, wato warin bakin mai azumi wato shi yafi inda Allah a wajen Allah min rihil miski, na daga ƙamshin turaren miski. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har yanzu daga gare shi, daga manzo mai tsira da amincin Allah, ƙala ya ce: man anfaqa zawjatai, duk wanda ya ciyar da mata biyu fi sabilillahi, domin neman yardar Allah, to nudiya min abwabil janna, za a kira shi daga cikin ƙofofin aljanna: ya Abdallah, ya kai bawan Allah, haza khair, wannan abu alheri ne. Faman kana min ahli salat, in kuma ya kasance daga waɗanda suka yi aikata sallah ne, du'iya min babis salat, za a kira shi a cikin waton ƙofar sallah. Wa man kana min ahli jihad, in kuma ya kasance daga cikin waɗanda suka yi jihadi ne, za a kira shi daga cikin ƙofa ta jihadi. Wa man kana min ahli siyam, in kuma ya kasance daga cikin wato waɗanda suka yi azumi ne, du'iya min babin Rayyan, za a kira shi daga ƙofar Rayyan. Wa man kana min ahli sadaqa, kuma wanda ya kasance yana daga cikin masu sadaka, du'iya min babin sadaka, za a kira shi daga cikin ƙofofin sadaka. Qala Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar Allah shi yarda da shi ya ce: bi abi anta wa ummi, ya ce wato kafi uwata kafi ubana, ma'ana babana da mahaifiyata kahi su, ya Rasulallah, ya manzon Allah. Ma alaman du'iya min tilkal abwa, shin wa za a kira ga dukkan waɗancan ƙofofin da aka ambata? Min daruratin, saboda kowace ƙofa na ji an kira da abin da yasa aka kira mutum a can. To fa man yud'a ahadun, fa hal yud'a ahadun min tilkal abwab, shin za a kira mutum guda ga dukkan waɗannan ƙohohin kulli ha gabaki ɗai? Qala na'am, sai Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, wa arju an takunu minhum, ina sa ina kwaɗayi ka kasance cikinsu. Mutafaqun alai. Ya ku mutane, wato haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsarci Allah kuma ku faɗi magana wadda ke ta gaskiya. Allah zai kyautace ayyukanku ya gafarta muku zunubanku, kuma wanda duk ya yi da'a ga Allah da manzonsa, to haƙiƙa ya tsira, wato tsira mai girma. Haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati da sallamawa ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzonsa sallallahu alaihi wasallam da shari'a da addini na gaskiya domin ya rinjayar da shi akan kowane addini ko da mushrikai sun ki. Ya zo da mu'ujizoji waɗanda suke maɗaukaka wato ga shari'a, da kuma hujjoji waɗanda suke bayyanannu, da hujjoji waɗanda suke masu ƙarfi na gazgatawa ga dalilai mafi girman dalilai akan gazgata shi da kuma gazgata abin da ya zo da shi annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, cewa shi gaskiya ne, sannan kuma aka yi imani da shi kuma aka bi shi aka yi masa biyayya. To kowanne wanda yake son Allah, wato duk wanda yake buƙatar Allah da tsira, wato da ni'ima, sai ya kasance daga ciki. Allah shi kasance ya sa mu kasance cikin masu tsira da kuma kuccewa daga hushin Allah da kuma azabarsa. Ya ku bayan Allah, azumi dai mun ce shine kamewa daga ci da sha da wani duk da kowane irin abu da ke iya walwale azumi, ma'ana mai ɓata shi, tun daga ɓullowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana. Shehu Usman, Allah shi yarda da shi, ta game da Allah bi rahmatihi amin, yake cewa a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ihmadul Biɗa, a cikin babin azumi ya kawo wasu hanyoyi da dama daga cikin hanyoyi waɗanda suke wato na sunna ga azumi. Daga ciki yace shine fahuwa An yasuma kulla wahidin kama kana nabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya yi azumi kamar yadda ya kasance manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sannan wa yaqtadi bihi, yayi koyi da shi fi kulli ma yaf'alu, ga duk abubuwan da ya aikata fihi a ciki. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa an karɓo hadisi daga baban Huraira, Allah shaida da shi, ya ce daga manzon Allah tsira da aminci Allah suna yana cewa ku yi azumi idan kuka ga wata, ku ɗauki azumi idan kuka ga wata, sannan kuma ku ci abinci idan kuka ga wata. Idan abu ya ruhe gare ku, kun yi ta duba ba ku gan shi ba, gashi kun yi kwana 29 kuna ta zuba azumi, to ku cika Sha'abana har zuwa kwana 30. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa daga Ammar ɗan Yasir, duk wanda ya yi azumi ranar shakku to hakika ya saba baban Qasim, shine Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin hanyoyi na sunna wa'anda sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam shine tsayuwar Ramadana. Tsayuwar Ramadana, wato an so mutum ya tsayar da Ramadan, ma'ana ya tashi tsaye ya ta ayyuka na alheri, domin manzo rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wani hadisi na Abi Huraira inda ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsayar da watan Ramadana yana mai imani da Allah kuma yana kyautatawa, to Allah zai kankare masa abin da ya aikata daga zunubansu. Haka kuma ya zo daga cikin sunnonin shine gaugauta buɗe baki. Haka kuma ya zo daga cikin sunnonin wato shine mutum ya jinkirta sahur, wanda yake ya zo daga cikin sunnonin kuma mutum ya dibi wato daren Lailatul Qadar. Da kuma ya zo daga cikin sunnonin manzo sallallahu alaihi wasallam shine mutum ya ƙara daga cikin alhairan da yake yi a cikin watan azumi. Kasancewar lokaci yana tafiya, zan karanta hadisi biyu ko uku sai ɗaya ya ruhe. Wannan hadisin dai na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasa bil khairi, shine mafi kyautatawa ga yin alheri, yahi mutane, yahi kowa alheri. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, haka kuma yafi kyautatawa ga kowane irin abu a cikin Ramadana. Hina yalqahu Jibrilu, lokacin da Jibrilu alaihi salam yake zo masa. Sannan wa kana Jibrilu yalqahu kullu lailatan, sannan Jibrilu ya kasance yana zo masa kowane dare fi Ramadana, a cikin Ramadana, hatta yansalahu ay ya'ridu alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi ta kyautatawa, yayi ta kyautatawa har koyo shi yana ta saukan masa da Alqur'ani, yana masa bita. Fa idza laqiyahu Jibrilu alaihi salam kana ajwadu bil khair min rihil mursal. Wato idan yana haɗuwa da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi yin alheri fiye da iskan da aka aiko. Ka sai iska idan ya taho ya game kowa ko? To fiye da haka. Allah shi ba mu dacewa. Allahumma waffaqana littiba'i sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kai muna muwafaqa ga bin sunnar annabinka, wato wanda yake manzonka mai tsira da amincin Allah. Ya ku bayan Allah, ku tsorci Allah kuma ku yi masa biyayya, ku aikata alkhairi a cikin rayuwarku. Ku sani kusa za mu haɗu da Allah, sannan mafi alherin guzuri shine tsoron Allah. Haƙiƙa ya rabbanta wanda ya tsalkaka kuma ya ambaci sunan Allah ya yi sallah. Ku sani abin da kuka aikata ga kawunanku na daga alheri za ku haɗu da shi wajen Allah, ma'ana za ku same shi a wajen Allah, shine mafi alheri da mafi girman lada. Don haka ku nemi gafarar Allah, haƙiƙa Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Ya ku mutane, haƙiƙa Allah yana umarni da adalci ne da kyautatawa da kuma bayar da ba ma'abuci kusanci haƙƙi ne, sannan yana hani daga alfasha da munkari da ƙiyayya. Yana yin haka ne ya'idukum la'allakum tazakkarun, domin ku zamo masu wa'azuwa. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din fansur ibadakal muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma ahsin aqibatuna fi umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa 'adhab al-akhirah. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتهما يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا وأصلح لنا الدنيا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، وجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، وجعل الموت راحة من كل شر. اللهم إنا نسألك خير مسألة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وثقل موازننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئتنا، ونسألك العلا من الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الرحمن الرحيم.